Almajiri!
Eh, Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya. Lafiya lau. Ka robanka.
Kamar yanka roba ta, Hajiya. Haba Hajiya, kin manta a watan azumi muke? Na ku amsa kiran ki ne, na yi tunanin a yadda nake cikin bakin talaucin nan zan zo ki taimakan da 200 in an samu an sha ruwa in sha kankana ko in sai abarban dan jini rigijib da ni. Amma kawai ki zo ki ce in kawo roba. Haba Hajiya.
Ai na san azumi ne. Abin da yasa na ce ka miƙo robarka. Dabino zan zuba maka a ciki saboda idan an sha ruwa sai ka buɗe baki da shi.
Ke, look at my face. This one na real AB almajiri mai capacity. In banda ke raina hankali, ni zaki ba dabino, yan kwaɗa miki roban nan aka wallahi.
Kai fa matsalar ka guda ɗaya, duk sanda muka haɗu sai mun yi rigima. Menene haka dan Allah da Annabi? Bari ka ji. Akwai wani hadisi ingantacce da Anas bin Malik ya rawaito cewa duk sanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai sha ruwa, yakan fara buɗe baki da dabino ne. Idan kuma babu, sai ya amfani da ruwa. Sai yasa kaga shi dabino ba abun wabtarwa ba ne ko abun wulakantarwa. Dalilin da yasa na ce zan baka dabino kenan.
Allah Hajiya, da ina miki kallon kamar jaka a da ilimin ki.
Kai ne dai jaki.
Ban gane ni ne jaki ba. Ke alkur'an na ja miki jafa'i a gidanki zan kwana. Muje.
A huce haka.
Kai almajiri, ina za ka?
Hajiya, sauri nake in je in kafa layi.
Layin me?
Layin kunu mana.
Baka san gidan matan aure ba ne?
To Hajiya, gidan matan aure, ni ba mijin aure ba ne? Kin ga Hajiya, kake ɓata lokaci, bari in sauri in je in kafa layin kunun nan kan ya ƙare. Allah wallahi.
Baka san mun daina sadaka ba?
Ban gane kun daina sadaka ba. Hajiya, jiya jiya fa na zo wucewa fa na ji ƙanshin farfesu fa. Saboda yau talaka ya zo zai karɓi kunu ku ce ba sadaka, ƙarya ne wallahi.
To wallahi mu ma rayuwa ta taɓa mu, yanzu ba mu da komai a gidan.
Ban gane rayuwa ta taɓa ku ba. A wannan dan ƙareren gidan kike ihun rayuwa ta taɓa ku. To billahi lazi Hajiya, bari ki ji. Matuƙar Allah zai ban arziki irin wannan naku, ku ci shawarma, ku ci boga, ku ci pizza, ku ci farfesu, ku je ku yi kashi, amma dan abin da za ku ba talaka ya gagare ku, to Ubangiji Allah kar ya ba mu irin wannan arziki. Wala gwara ko ₦5 ce in samu wacce zan ci da talakawa na ƙasa da ni. Allah bani lafiya.
Dama ashe kana da hankali.
Au dama kallon mahaukaci kike mun? Bari in tabbatar miki da mahaukaci ne ni. In ba
Lafa.
Almajiri.
Yawwa Hajiya, ga wani.
Yawwa, da Allah yara ba sa nan, markaɗe nake so, dama zan baka kuɗi ka je ka karɓo min.
Ke, look at my face. This one na real AB almajiri mai capacity. In ban da kin raina hankali, ni za ki aika in karɓo miki markaɗe?
A'a, to ai ba wai markaɗen ba, za ka karo markaɗe an sha ruwa ba sai ka zo karɓi abin sadaka ba.
Saboda gani kwaɗayi. Na yi tunanin zan zo ki shigar da ni cikin gida kada omo ko in samu in ji gwagwai.
Ka ji gwagwai ana azumin?
A Hajiya, ni wallahi yaro ne ni dan jagab, bana azumi.
Yanzu kai kalle ka katon sindiki da kai baka azumi?
Alƙur'an bana azumi, kuma da haka mu samu mu je in ji gwagwai.
Ka je ciki ka yi me?
In ji gwagwai.
Sannu ku ya'yan talakawa.
Yau wasannin ki da yar masu kuɗi.
Kai wani irin dan wahala ne. A tsarin musulunci ta aka idan mutum ya zo gurin kan bai masa sallama kan kalle shi. Ki ce muna assalamu alaikum, ake musulma ce da ganin ke ba kafira bace ba.
To, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam ya fara. Ya aka yi?
Daman da Allah tambaya nake, ni baƙuwa ce.
To Allah ya sa mu baki amsa. Ke ko ba mu da amsa za mu nemo ta.
Alƙur'an ni ne mutum na farko wanda zai iya fara taimaka miki. Allah wallahi.
Kai ni da kai da Allah waye a gaba da Allah waye sun yi wai.
Daman ni gurin kwana nake so, ni baƙuwa ce.
Ina da shago, sai mu je mu kwana.
Amma wallahi baban tinki ya kawo mamaki. Dama ina ma kallon mai hankali, ashe mahaukaci ne kai. Haba da Allah, kar ka manta fa, ko in ce kar ku manta, Allah subhanahu wataala da kansa a cikin Alkur'ani mai girma ya ce la taqrabu zina.
Allahu akbar.
Kar ka kusanci zina. Sannan akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa yana musu bayani akan munin zina, sai da ya rufe idanunsa saboda ba ta da kyau, ba a bari ba ce. Amma saboda banda kai ba gidaje ne kake nema ka ɗau wannan kyakkyawar zuƙeƙiya ka tafi da ita. Haba da Allah.
Hajiya, faɗa mana gaskiya, me yasa kika bar gaban iyayenki?
Auren dole za a mu.
Labbai.
Ni na miki ko shi ya miki?
Kai da Allah malamai, dukan ku babu wanda ya mu a cikin.
To yake nan.
Kalle ni dan biyutun umma ki ce ba miki ba.
Inan taya.
A huce haka. Lafa.
Almajiri!
A Hajiya, na wuni.
Ina gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau. An kawo kwanonka.
Kamar yanka roba ta, Hajiya. Haba haba Hajiya, kin manta a watan azumi muke? Na ku amsa kiran ki ne, na yi tunanin a yadda nake cikin bakin talaucin nan zan zo ki taimakan da 200 in an samu an sha ruwa in sha kankana ko in sai abarban dan jini rigijib da ni, amma kawai ki zo ki ce in kawo roba. Haba Hajiya.
Ai.
Ai na san azumi ne. Abin da yasa na ce ka miƙo robar ka. Dabino zan zuba maka a ciki saboda idan an sha ruwa sai ka buɗe baki da shi.
Ke, look at my face. This one na real AB almajiri mai capacity. In banda ke raina hankali, ni zaki ba dabino? Ya kwaɗa miki roban nan aka wallahi.
To bari ka ji in gaya maka. Akwai wani hadisi na Anas bin Malik da ya rawaito cewa duk sanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai sha ruwa, yakan fara buɗe baki da dabino ne. Idan kuma babu, sai ya amfani da ruwa. Kaga kuwa dabino ba abun waftarwa bane ko kuma abun wulakantarwa bane.
Allah hajiya, da ina miki kallon kamar jaka, a da iliminki.
Ni ce jaka? Ai kai ne jaki.
Ban gane ni ne jaki ba. Kire na zan ci in ba na ja miki da faɗi alkuran a gidan ki zan.
A huce haka. Lafa.